Na'am, ina jin yayi haka. Yayi haka ina jin. Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ku yi haƙuri da Allah, matsala muka samu. Kamar yadda kuka ji na fara gabatarwa, wato dole sai muna hango abubuwa ƙarshen su me zai afku. Wato dole wani zubin mu ringa fitowa muna sa zantukan wa'insu malama a sikeli. Idan an ƙetare tafiyar sunna dole mu nuna. Ba mu hana kowane malami ya yi magana akan ɗan uwansa malami ba, ba mu hana wannan ba. Amma dole mu ringa aunawa. Ba yanda za a yi gurin raddi mu bakkan sunna mu ɗebo aƙidu na bid'a, sa'annan kuma mu tafi da su, kuma mu muna kallo mu shiru, ba za ta yiwu ba. Dole ne mu tsaya akan sunnar, dole ne mu tsaya a ƙa'idar sunnar, dole ne mu tsaya a tafiyar sunnan, dole ne mu tsaya akan manhajin sunna, ba tare da mun yi jafa'i ba, ba tare da mun yi guluyi ba. Daman ai ahlus sunna aqidar su aqida ce wasatiyya, aqida ce wasatiyya, la taqsira fiha wala ghuluwa fiha, haka take tsaka tsaki. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Haka kuma aqida ce wasatiyya. Shi yasa a gurguje zan sa muku wato wani clip, wani video, yanzu zamu bibiye shi ɗaya bayan ɗaya. Bidiyon nan na Sa'idu Mai Kwano ne, wanda ga dukkanin mai hankali kuma ɗalibi mai fahimtar karatu, mai fahimtar saƙo na dalalatul alfaz, mai fahimtar abubuwa, zai san kawai saƙon da Sa'idu Mai Kwano yake so ya isar cikin wannan kilif ɗin shine fa Malam Jafar fa bai koyar da tauhidi ba. Malam Jafar baya koyar da tauhidi, wanda kawai shine saƙon. Saboda in na sa za ku ji a ciki ya tabbatar da cewa Malam Lawan Abubakar ɗalibin Malam Jafar ne, ya faɗi a ciki, za kuma ku ji. Sai kuma ya ce suna bibiyan Malam Lawan, sun fahimto sun gano karatun kitabut tauhid da yake yi ba a gurin malami ya karanci kitabut tauhid ba, wato bincike yake ya zo ya karanta, sun bibiye shi sun ga haka. Kafin in ƙara dawowa wannan gabar zan ƙara sanan, saboda in sun bibiye shi sun ga haka, sun fahimci cewa bai yi karatun kitabut tauhid a wajen malami ba, sun gano haka kenan za a samu kuskure cikin karantarwarsa. Amma kuma sai dai ba mu taɓa ji sun bi shi cikin karatun kitabut tauhid ɗin sun faɗi wannan kuskuren ba. Wato yanzu yana so ya ce sun bar al'umma Malam Lawan ya halakar da su, musamman a gaba mafi tsada shine tauhidi. Sun gano ba shi da malami, sun gano ba shi da malami, sun bibe shi sun gano aka. Kaga kenan akwai tafka tafka a cikin karatun da yake kenan, wato akwai kusakurai. Amma duk da haka la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja. Su Sa'idu Mai Kwano ba su bayani ba bayan sun gano ba shi da malami. Wannan gaba kenan, mu ƙarasa kuma waccan cewarsa ai Malam Lawan ɗalibin Malam Jafar ne, sai kuma gashi yana karantar da kitabut tauhid ba shi da malami. To da Allah wani saƙo ne? Saƙon da yake so ya isa shine Malam Jafar bai koyar da tauhidi ba. Wannan shine saƙon kawai. To kuma wannan kuskure ne, bai kamata ba, wannan bai dace ba. Wanda muna ƙara gaya muku, ba yanda za a yi wallahi mu bakku ku da ba ku yi aikin komai ba, ku zo ku rushe waɗanda suka ƙarar da rayuwarsu, suka koma zuwa ga Allah, suka koma zuwa ga Allah, suka kafa wannan sunnar, suka ganar da dubban mutane wannan sunnar, har aka kashe su akan tafarkin wannan sunnar. A ce ku da ba ku irin abin da suka yi ba, sa'annan mu baku ku zo ku rusa su, wannan ba zai yiwu ba.
Mu muna aunawa ne bainal hasanat was sayyi'at, kuma haka shine tafiyar sunna. Dukkanin wani ahli sunna wanda da yaqini ya tabbata ahli sunna ne, bakka cire shi daga cikin tafiyar sunna saboda wani kuskure da yayi. Kila kuskuren nan ka iya cewa tabbatar da bid'a yayi, kila ka iya cewa kuskuren nan kila gani kake yana marawa yan bid'a wato baya, kila a fahimtar ka kenan. Da haka kawai kuskuren nan a gyara masa kuma ta hanyar da ya dace, amma a zo a rusa shi a ci masa mutunci a wannan ba tafiyar sunna ba ce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa yana cewa man ja'ala kulla mujtahidin akhta'a fi ba'd al-umuri mazmuman mu'iban mamqutan, ya ce fa huwa mukhti'un dallun mubtadi'un. Yace dukkanin wanda ya sa dukkanin wani mujtahidi da yayi kuskure, yayi ijtihadi sai yayi kuskure cikin waɗansu al'amura, ya sa shi ya zamanto abin zargi, ya zarge shi, ya manta da duk aikin da yayi wa Allah, sai ya zo ya tusa shi a gaba, kai ka ce bai taɓa yi wa sunna wani abin da ido zai duba ai ya gani ba. Ya sa shi ya zamanto mazmuman, abin zargi, sa'annan mu'iban, abin aibatawa, mamqutan. Yace to wannan wanda yake wannan fahuwa mukhti'un, sannan kuma dallun mubtadi'un, kai dan bid'a ne ma, batacce ne, shine ke irin wannan. Ba yanda za a yi mutum ka cika koshi ka wai nuna Malam Jafar wai bai koyar da kitabut tauhid ba, ba zai yiwu ba, la yuqal. Shi yasa to dole sai muna yi muna haskawa al'umma, saboda kada ku yaudare su, su zaci cewa ku ne kuke yunkurin koyar da sunnar, ku ne kuke yunkurin yaɗa sunnar, bayan kuma a haƙiƙa ƙarya ne. Kai in ma da za ka bankaɗa cikas kuke kawo tafiyar sunnar, kuma ba tafiya ba ce bisa doron ilimi, tsantsar jahilci ne da wauta a ciki. Wanda zan danna yanzu zan bibiye shi gaba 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 gaba, insha Allahu, kuma za ku ji abubuwan da na faɗi za su fito a ciki. Abu na farko da yake faɗi, ya tabbatar cewa shi Malam Lawan ɗalibin Malam Jafar ne. Zan sa za ku ji ya tabbatar da haka, ɗalibinsa ne, ya tabbatar. Sa'annan kuma ya tabbatar da cewa kitabut tauhid ba shi da malami, ba shi da malami yake karantarwa. Tsaya in fara sa shi ya fara bayani.
Malaminka malami ko karatun tauhidi da kan kasa, ko karatun tauhidi da kan kasa da muka bibiyi karatu mun gano kitabut tauhidi ba karanta shi wajen malaman tauhidi ba. Karatun nazari kake yi wa kitabut tauhidi, baka da malami a karatun kitabut tauhidi. Wanda ka ji abin da malaminka Malam Jafar yake faɗa. Malam Jafar ya taɓa faɗa wata magana, yana raddi ga wani mutum, ya ce ni wallahi zan iya faɗar malami na a kitabut tauhid wanda ya karanta da ni kitabut tauhid. Kai in ka isa ka fito ka faɗi malamin ka da ya karanta da kai kitabut tauhid. To na san kai ma Lawal Abubakar Triumph ba za ka iya faɗin irin wannan magana ba.
Kada ku yaudare su.
Kun karatun tauhidi da kan kasa da muka bibiyi karatu mun gano kitabut tauhidi ba karanta shi wajen malaman tauhidi ba. Karatun nazari kake yi wa kitabut tauhidi, baka da malami a karatun kitabut tauhid. Wanda ka ji abin da malaminka Malam Jafar yake faɗa. Malam Jafar ya taɓa faɗa wata magana, yana raddi ga wani mutum, ya ce ni wallahi zan iya faɗar malami na a kitabut tauhid wanda ya karanta da ni kitabut tauhid. Kai in ka isa ka fito ka faɗi malamin ka da ya karanta da kai kitabut tauhid. To na san kai ma Lawal Abubakar Triumph ba za ka iya faɗin irin wannan magana ba.
Zan sa shi so
Kun karatun
wato ƴan uwa zan ƙara maimaita shi so uku zan sa, sannan mu bi shi gaba gaba saboda adalci.
Wato ko da ɗan bid'a zan wa raddi, sunna ta umarce ni da in masa adalci. Haka kuma aqidar sunna yake, kamar yadda Ibn Taymiyyah ke faɗi cewa wal kalamu fin nasi yajibu an yakuna bi ilmin wa adlin la bi jahlin wa zulmin. Ba zan masa zalunci ba, ballantana ɗan uwana wanda nake ganin ahlus sunna ne, ko da ɗan bid'a ne, dole ne in masa adalci, dole ne. Haka Allah ya ce wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Haka Allah madaukakin sarki yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Shi yasa dole in masa adalci. Da ka so uku zan sashi, sannan mu bi zancen nasa gaba gaba, sa'annan kuma mu yi bayanin saƙon da ke cikin wannan zance.
Kasa da muka bibiyi karatu mun gano kitabu tauhidi ba karanta shi wajen malaman tauhidi ba. Karatu nazari kake yi wa kitabu tauhidi, baka da malami a karatun kitabu tauhidi, wanda ka ji abin da malaminka Malam Jafar yake faɗa. Malam Jafar ya taɓa faɗa wata magana, yana raddi ga wani mutum, ya ce ni wallahi zan iya faɗar malamina a kitabun tauhid wanda ya karanta da ni kitabun tauhid. Kai in ka isa ka fito ka faɗi malamin ka da ya karanta da kai kitabun tauhid. To na san kai ma Lawal Abubakar Triumph ba za ka yi faɗi irin wannan magana ba.
To
Kun karatun tauhid da
yanzu za mu fara bin zancen gaba-gaba, duk inda ya yi magana za mu ba shi amsa, kuma duk mai hankali zai auna ya gani shin haka ne ko ba hakan ba ne.
Karatun tauhidi da kan kasa da muka bibiyi karatu mun gano kitabu tauhidi ba karanta shi wajen malaman tauhidi ba.
To daidai nan kun ji ya ce ko karatun kitabut tauhid da kasa, ko karatun kitabut tauhid da kasa, ya ce mun bibiyi karatun mun gano kitabut tauhid ba gaban malami ka karanta shi ba. Wato anan wani saƙo ne yake cikin wannan gabar, wani saƙo ne? Dole mu duba dalalatul alfaz, za mu istinbati cikin zantukanka Sa'idu Mai Kwano, za mu istinbati, mu ɗaliban shari'a ne, za mu istinbati wani saƙo ne ke cikin wannan gabar. Tunda haka ga sun gano cewa kitabut tauhid bai karanta a gaban malami ba, to kenan zai yi kuskure ciki, zai yi kuskure. To tunda zai yi kuskure ciki, dan Allah za su fito ne su nuna kuskuren musamman a ɓangare mafi girma shine tauhidi, wanda shine silar zuwan kowane ɗan adam duniya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tauhidi shine aslul usul, shine aujabul wajibat. Hatta mai Akhdari mai yace awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Kenan yanzu abinda Sa'idu Mai Kwano ke gaya wa al'umma cewa fa akwai kusakurai da suka gano da tafka-tafka da suka gano cikin karatun tauhidi na Malam Jafar. Sun gano wannan a cikin kitabut tauhid, kai karatun kitabut tauhid na shi Malam Lawan Triumph, sun gano wannan. Amma kaga yanzu ba su gaya wa al'umma kuskuren ba. Kenan yanzu sun bari ya halakar da al'umma a ɓangare mafi tsada shine tauhidin Allah. Sun bari ya halakar da al'umma, sun bari ya yi tafka-tafka cikin wannan karatu da yake na gaba mafi tsada. Yanzu to dan Allah, wani ahli sunna ne zai ga ana cutar da mutane fannin tauhidi, ba a yi karatu a gaban malami ba, a ce ya shiru bai bayyana ba? Dan Allah, har akan iya a taɓa ku ko a taɓa wani naku, har ku fito ku yi raddi, ku yi cin mutunci. Amma yanzu gashi kun gano ana tafka-tafka, ba a yi karatun kitabu tauhid gurin malami ba, amma saboda kila ko rashin kishin sunnar ko rashin kishin tauhidin kun ƙyale ana ta yi, ba ku fito kun bayyana kuskuren ba, kun bari a halakar da al'umma.
Ba a karatun kitabut tauhid a gaban malami ba, kaga ba a iya ba kenan, ɓatawa ake. Kun bari a ɓata wa mutane aƙida. Amma yanzu Baba Sa'idu kuka shiru, kuka ƙi ku fito ku bibiyi wannan kitabut tauhid ɗin, ku yi bayanin inda aka ɗora al'umma aka zamar da su daga kan tauhidi. Wannan kishiyar tauhidi shirka ne kenan, shirka ne kenan. Wato ba akan tauhidin ake ɗora su ba, dan ba a yi karatun ma a wajen malami ba. Amma su Baba Sa'idu suka yi shiru. To gaskiya wannan Baba Sa'idu, wannan abin da ka faɗi aibu ne a kanka, da haka gano kake i'tirafi da kanka, ka gano ba a yi a gaban malami ba. Kaga za a yi tafka tafka kenan, za a ɓata, za a yi ba daidai ba, gaba mafi tsada na tauhidi, amma kai shiru. To ga dukkanin mai binka mai hankali ya san bai kamata a bi ka ba, matuƙar zaka bari a cutar da al'umma a gaba mafi tsada shine tauhidi. Duk mai hankali zai ga bai kamata ka zamanto jagoransa ba, shugaba malami, tunda gashi ya gano amma bai yi aiki da abin da manzon Allah ya faɗi in an gano kuskure da tafka-tafka ba. Wannan gaba kenan. Mu ci gaba. Mu ci gaba. Ya gano ba a yi karatu a gaban malami.
Karatun nazari kake yi wa kitabun tauhid, baka da malami a karatun kitabun tauhid, wanda ka ji abin da malamin ka Malam Jafar yake faɗa. Malam Jafar ya taɓa faɗa wata magana.
To, wato kun ga bayan ya ce Malam Lawan bai yi karatun kitabu tauhid ba a gaban malami, karatun bincike yake, sun gano haka. Na tabbata za su gano ne ta hanyar kusakurai da ke cikin karantarwan nan na kitabu tauhid. Yanda yake karantarwa sun fahimci ba daidai yake ba, amma suka ja baki suka shiru. Sai kuma ya ce malamin kamalan Jafar. A wato kenan Malam Lawan wannan ɗalibin Malam Jafar ne ko Baba Sa'idu? Wato Malam Lawan ɗalibin Malam Jafar ne, ka tabbatar kai ma. To yanzu dan Allah laifin waye? Laifin waye da bai karantar da shi kitabut tauhid ba? Laifin waye? Duk mai hankali zai ba da amsa. Abin da kake so ka ce shine laifin Malam Jafar ne. Shi yasa ga ɗalibinsa amma bai karantar da shi kitabut tauhid ba. Tsaya in ƙara sa shi ku ƙara jinsa, ya tabbatar cewa malaminsa shine Malam Jafar.
Karatun kitabun tauhid, wanda ka ji abin da malamin ka Malam Jafar yake faɗa. Malam Jafar ya taɓa faɗa wata magana.
Wanda ka ji abin da malaminka, wato sai ya jingina Malam Lawan wanda bai yi karatun kitabu tauhid a gaban malami ba, sai ya jingina shi zuwa ga Malam Jafar. Kenan yanzu waye bai koyar da shi ba? Da Allah waye bai koyar da shi kitabu tauhid din ba? Dan Allah, duk mai hankali zai ce Malam Jafar. To ka ganin sai a fitar da natija, Malam Jafar baya karantar da tauhidi, shine saƙon. Tun daga wani ɗalibinsa, to da Allah in bai karantar da shi kitabu tauhid ba, da Allah me zai karantar da shi? Me zai karantar da shi? Bayan tauhidin shine farko, me zai karantar da shi? Kenan natija shine Malam Jafar baya karantar da tauhidi, shine kawai saƙon. Tun daga wani ɗalibinsa ya fito yana karantar da kitabu tauhid, amma sun gano cewa bai yi karatun kitabu tauhid din a gaban malami ba. To kaga malamin nan nasa shine bai koyar da shi ba. Kila ko ka iya cewa saboda mu baka ƙofa ihtimalat duk zai iya yiwuwa. Kila Baba Sa'idu yayi karatu a wajen malami na kitabu tauhid din, kila Baba Sa'idu yayi din, amma malamin nasa shi ma bai iya ba ne, bai iya ba ne shi ma. Shi yasa sai ka ji yana kwabawa, wato kwabawar da yi ba daidan ba zai koma zuwa ga malamin sa kenan, shine Malam Jafar. To nan ma ka soki Malam Jafar, nan ma sukan Malam Jafar kai. In kuma ka ɗau ɗaya cewa bai koya masa kitabut tauhid din ba, to nan ma yanzu sukan Malam Jafar kake yi, wanda kuma abin da Malam Jafar yi wa sunna kai ba kai mata ba, ba abin da kai mata.
Bin nisba ila abin da Malam Jafar yayi, ba abin da kai mata kai. Ba mu ga komai naka ba a aikace. Malam Jafar ko mun gani, duniya ta shaida, ta buga stamfi, amma kai ba mu ga komai ba in aka auna da abin da Malam Jafar yake nisbi. To amma kaga yanzu ka nuna Malam Jafar bai koyar da tauhidi ba, ka nuna Malam Jafar bai kware gurin koyar da tauhidi ba, saboda ga wani ɗalibinsa. In mun baka mafita kenan, ya hatamil haka ne cewa a'a, Malam Jafar ɗin ba gazawaye ba, dan ɗayan ya ɗan fi sauƙi, shi yasa na baka shi. Kila Malam Jafar ɗin ba gazawa ya gurin koyar da tauhidin ba, ba gazawa ya ba, yana koyarwa amma bai iya koyarwa ba ne, shi yasa sai ɗalibinsa ya zo sai yake ɓatawa. Amma kai kuma yanzu ka ji ana ɓatawa, ka gano ba a yi karatu a gaban malami ba, amma gashi baka gyara ba, wato ka bari a cutar da al'umma a ɓangaren tauhidi mafi tsada. To yanzu dan Allah wannan abu, Baba Sa'idu, kunya ka ji? Dan Allah kunya ka ji a nan, Baba Sa'idu? Dan Allah kai baka ji kunya ba, Baba Sa'idu, ka fito ka ringa faɗin wannan magana dan Allah ga masu hankali suna gane saƙon da kake so ka isar. Ko so kake ka nuna cewa duk malaman nan ba su iya karantar da tauhidi ba, kai ne ka iya karantar da tauhidi? Dan haka in dai ba ɗalibinka ne na gabanka ya zo ya karantar da kitabu tauhid ba, bai iya ba kenan. To kaga wannan ta'assubancin kenan, ƙungiyancin kenan ai. Wannan shine ainihin ƙungiyanci, cewa in ba ɗalibi a gabanka yake ba ya je yana karantar da kitabu tauhid, to bai iya ba, bai yi a gaban malami ba. Daman ai idan malami bai iya karantar da tauhidi ba, ko da ya zama malamin, ai wujuduhu ka adamihi, ai da shi da babu duk ɗaya ne. Tunda ko da zai karantar da tauhidin, idan bai iya karantar da tauhidin ba, ai bai karantar ba, ai bai karantar ba. Musamman fannin tauhidi, kamar yadda Muhammad bin Abdulwahab yake faɗi, shi tauhidi a cikin ibada kamar sallah ne, ka zo ka yi babu alwala, ba tsarki, to kaga sallah ba ta yi ba babu tsarki. Aka ibada ba tare da tauhidi ba. To shi yasa duk malamin da ya zo yana karantar da tauhidi, in bai karantar da shi yanda yake ba, to kamar ma bai ma karantar ba ne. Shi yasa kila in ka ce ba shi da malami na kitabut tauhid, kila Malam Jafar din bai iya ba ne, shi yasa wujuduhu ka adamihi, da shi da babu duk ɗaya. Dan girman zatin Allah, Baba Sa'idu, wannan abubuwan da nake istinbati cikin zancen ka, in ka tsaya kai tunani, dan Allah kai adalci wa ahli sunna, dan Allah, dan Allah kai adalci wa ahli sunna. Wannan saƙon da nake istinbati cikin zancen ka, dan Allah kai wa ahli sunna adalci. Ina kuke so ku kai mu? Ina kuke so ku ja mu? Ina kuke so ku ja mu? Dan Allah, Baba Sa'idu. Mu je gaba. Gaba ta nawa kenan? Gaba ta biyu. Gaba ta biyu kenan. Gaba ta ɗaya, ka ce kun gano karatun kitabu tauhid da yake yi bai karanta shi a gaban malami ba. Kun gano haka kenan, in bai karanta a gaban malami ba zai yi barna a ciki. To yayi barnar, ba ku fito kun gyara ba, ku me matsayanku? Me matsayinku ku? Ya kamata ku yi mana bayani na kun ga ana ɓata tauhidi ba ku gyara ba, saboda kun gano ba a yi karatu a gaban malami ba. Sai kuma a gaba ka je gaba ta biyu, sai ka tabbatar da cewa ai malamin sa Malam Jafar kenan, malamin sa Malam Jafar ga abin da ya ci. Wato nan ka tabbatar da shi ɗalibin Malam Jafar ne, amma saboda gazawa na Malam Jafar shi yasa da rashin mahimmanta ɓangaren tauhidi, shi yasa bai koyar da shi ba, ko kitabu tauhidi shi yasa bai koyar da shi ba. Ko shine saƙon. In kuma ya koyar da shi to bai iya ba, shi yasa sai ka sa shi a matsayin ba shi da malami, saboda wujuduhu ka adamihi. Samun sa a matsayin malamin tauhidi tunda bai iya ba, to yanzu kaman ma mai shi ba shi ma da malami ne ma. Yanzu dan Allah wa'annan saƙon me kake so mu fahimta game da kai? Wato kai nan kai ne ka iya karatun kitabu tauhid kawai. To kai din waye baka stam? Waye tabbatar da kai a matsayin malamin tauhidi? Waye tabbatar da kai? Wanda inda a ce za mu yi muku irin inda kuke so ku ringa wa wa'ansu, na rantse da zatin Allah, hatta a karatun kitabu tauhid ɗin da kake yi, idan na bi ka wallahi sai na baka mamaki, wallahi sai na baka mamaki, wallahi. Kawai a'a, Ni abin da nake aunawa shine na tabbata ko da a ce kitabut tauhid din da ka zo kana karantarwa, saƙon da ake so a gane a isar al'umma su fahimta yanda nake ma kallo zaka isar da shi. Wani takasiri ko rashin bawa maudu'i haƙƙinsa, to na ine ma kallon kai ɗan adam ne, shi yasa kawai. Amma da ran tusa ka a gaba, hatta wannan takasirin wallahi sai na fito da shi. Kawai ina ganin saƙon ya isa, no need. Amma kai gashi yanzu gaba ɗaya korewa kake, kana nuna ba daidai ake ba, kai ne ka iya. To kai ɗin da ka iya daidan, waye koyar da kai? Wannan dai na tabbata kai ba kai karatu a gaban malaman da suke koyawa ba, saboda jami'a ai da fake result ai ka tafi, ko roka ai akai, kai ba kai karatun a gaban waɗanda aka bawa shi da sun yi ba. Kila in ma kai karatun halka kai, amma ka zauna a aji a koyar da kai tsantsar tauhidin ba ai ba. Kila ka tafi ne ko a halka, karatun halka kwa, ko da wanda zai koyar da kai ya kai, to bai kai yanda za a zo a gaban ɗalibai a karantar da ku, ku yi tambayoyi, ku naƙashe malami, sannan malami ya yi exam, sa'annan a ba da tsanantawa game da exam ɗin, a ba da kulawa, a ba da tsaro, a ba da tsanantawa, ɗalibi ya zo a tabbata ya fahimta, sa'annan kuma ya yi bahasi, a yi masa munakasha. Na tabbata duk waɗannan kai ba kai ba, ba kai ba, babu wani bahasi da kai aka yi ma ai munakasha aka tabbata. To ai ba kai karatun ai jami'a ba, ai fake ka tafi da shi, fake result ka ɗiba ka tafi da shi can. Daga ƙarshe aka yi bincike aka koro ka. Wa'anda kuma gashi suka tafi da result mai kyau, suka yi karatun tauhidin, suka zauna aka koyar da su. Ka zo ɗayan biyu ne, ko dai ka ce ba sa koyar da abin da suka koyo a can. Saboda a gaba in na danna za ku ji ya tabbatar da Malam Jafar ya yi karatun tauhidin a gaban malaminsa, shi ya tabbatar da haka. To daman kuma suna sukan ire-iren wanda suka je jami'atul islamiyya suka dawo, suna sukan su da cewa fa ba sa karantar da tauhidi, amma suna tabbatar da ana karantar da su a can. Amma wai wato in suka zo nan sukan ha'inci na can ne. To shine yasa Malam Jafar daga ciki shi ma. Shine yasa Malam Jafar daga ciki, gashi ya je ya koyo kitabut tauhid, amma ga ɗalibin sa Malam Lawan ya zo bai koya masa ba, wanda daman kuma suna irin wannan abu. To kaga wannan abu ne wanda duk mai hankali ya san kawai surutu kai ka zubar da mutuncinka. Dan mu nan gaskiya kam da wuya ka gamsar da mu cewa wai Malam Jafar wai bai koyar da tauhidi ba, wai bai koyar da kitabut tauhid ba, ba zai yiwu ba. Kai wallahi ba wai Malam Lawan da yake ɗalibi gaba da gaba mushafahatan bila wasitatin, mushafahatan ya zauna bila wasitatin haka, shi da yake gaban Malam Jafar, wallahi ko shi da yake baki da baki kai tsaye face to face, yanda dai kaga fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, haka yake zama a gaban Malam Jafar shi. To koda wanda yake zuwa karatuttukan Malam Jafar matuƙar yana zuwa, ba za a ce wai ba shi da malamin kitabut tauhid ba, ballantana wanda ke zama a gabansa. Haba Baba Sa'idu, wallahi duk mai hankali mutuncinka ka zubar, kuma mu kan baka gamsar da mu, kuma za ka iya gamsar da mu ba. Wannan dai soki burutsu da kai kakaf gaba ɗaya, ga mai hankali in ya tattaro ka yanda na tattaro ka, na sa ka a fefe, na haska ka, ga dukkanin mai hankali zai san mutuncinka ka zubar, ba wai mutuncin Malam Jafar ba, mutuncinka ka zubar. Dan mu mun tabbata Malam Jafar ya koyar da kitabut tauhid, ba ma wai a halka ba, a masallatai. Sannan ka ɗauko ɗalibinsa wanda ya zauna a gabansa, ba wai a karatu na inna rududu ba, a'a, a karatu ya zauna a gabansa ya koya masa, ka ɗauko shi kace ba shi da malamin kitabut tauhid. To ko mai zuwa gurin karatuttuka na Malam Jafar yake bibiya, bai kamata a ce wai ba shi da malamin kitabut tauhid ba, ballantana wanda ya zauna a gabansa. Kenan saƙon da kake so ka isar mana shine Malam Jafar bai koyar da kitabut tauhid ba.
Saboda ga wani ɗalibinsa da ka tabbatar mai zama a gabansa shi ba shi da malami. Haba da Allah. Allah ya shirye ka Baba Sa'idu, Allah ya sa ka gane. Amma ba za mu taɓa gamsuwa da ku ba da irin wannan hanyar, ba za mu taɓa gamsuwa da ku ba don ku ba kuma yi mana.
Yana raddi ga wani mutum ba karanta shi wajen karatun tauhidi da kan kasa da muka bibiyi karatun mun gano kitabun tauhidi ba karanta shi wajen malaman tauhidi ba. Karatun nazari kake yi wa kitabun tauhidi, baka da malami a karatun kitabun tauhidi, wanda ka ji abin da malamin ka Malam Jafar yake faɗa. Malam Jafar ya taɓa faɗa wata magana yana raddi ga wani mutum, ya ce ni wallahi zan iya faɗar malamina a Kitabun Tauhid wanda ya karanta da ni Kitabun Tauhid. Kai in ka isa ka fito ka faɗi malamin ka da ya karanta da kai Kitabun Tauhid. To na san kai ma Lawal Abubakar Triumph ba za ka iya faɗi irin wannan magana ba.
Shi yasa yan uwa gaba ta ƙarshe da kuka ji haka, wai ya ce ai Malam Jafar ya taɓa cewa ya nema wani malami raddi cewa shi zai faɗi malamin da ya karantar da shi Kitabut Tauhid. Shi Malam Jafar, kada ka zaci a nan fa wai yaban Malam Jafar yayi. Ai kana ji, ai daman asali suna sukan waɗanda suka je Jami'atul Islamiyya suka yi karatu suka dawo. Ai daman suna sukan su cewa ba sa karantar da Kitabut Tauhid, ba sa karantar ma da tauhidi kakab, haka suke cewa. To kuma Malam Jafar yana daga cikin su shi ma. Shi yasa to kada ka zaci cewa wai dan ya ce Malam Jafar ya ce zai nuna wai malamin sa da ya koyar da shi Kitabut Tauhid, wai ka zata wai yaban Malam Jafar yayi. A'a, ai daman sun yadda an koyar da su, amma abin da suke cewa shine sun ha'inci waɗanda suka koyar da su, wani abu suka zo suna yi a nan. Kamar yadda kuma ya tabbatar a cikin bayaninsa cewa gashi Malam Lawan ɗalibinsa ne amma bai karantar da shi Kitabut Tauhid ba, ba shi da malami, ba shi da malami, ba shi da malami. Yace sun bibiye shi sun gano haka, amma ba su ɗau mataki fa ba da suka gano tauhidi mafi tsada, sun bari a halakar da al'umma ne, sun bari a halakar da, wato sun gano kenan akwai tafka tafka a cikin karatun Kitabut Tauhid din da Malam Lawan yake, amma suka yi shiru. To yanzu dan Allah ahli sunna ne na hakika cikakke zai ga ana tafka tafka ba a da malami gurin tauhidi ya shiru, ahli sunna na gaske dan Allah? Sai dai ahli sunnan da yake da khalal ko wanda bai fahimci aqidar sunna ba haƙiƙanin fahimta. Amma haka yi wasa a yi tafka tafka ba a da malami gurin Kitabut Tauhid ana barna, dan lazim ne a yi barna ciki saboda ba a da malami a yi, lazim ne. Shi yasa aka gano saboda barnar da ake yi, amma baka taɓa ɗaukan mataki a kai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirye ka Baba Sa'idu. Shi yasa ina ganin zan ba da dama, kila akwai yaranka ko yaranka da za su iya kira sai su kare ka. Shi yasa wannan zancen ka na ɗauka shine wato karatun gaba ɗaya. Za in sa. Assalamu alaikum. Dan ba ni ɗan mintuna da